Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamar saduwa a wannan shiri na hantsin Litinin, wanda a cikinsa za a ji cewa yayin da dubban sojojin Amurka suka nufi Gabas ta Tsakiya, shugaba Trump ya ce Amurka za ta iya ƙwace babbar cibiyar samar da man Iran. Majalisar Zartarwa ta Australia ta amince da shirin da gwamnatin ƙasar ta bullo da shi na sauƙaƙawa jama'a da tallafin mai. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta sanar da tsawaita wa'adin rijistar mambobin jam'iyyun siyasar ƙasar domin zaɓen shekara mai zuwa.
Jan hankali da jam'iyyun siyasan suka yi a taron da suka yi da hukumar zaɓe shine hukumar ta daɗa duba shi wannan jadawalin, sai ta ɗan daɗa gyara shi ta inda zai yi daidai da sabon dokar zaɓe.
To ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ci gaba da bayar da saƙonni masu karo da juna a kan Iran, yana mai cewa kila a cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙin nan da ɗan lokaci, amma kuma yana cewa Amurka ka iya ƙwace tsibirin Kharg inda yawanci Iran take fitar da manta waje. Ya shaida jaridar Financial Times dakarun Amurka za su iya ƙwace tsibirin cikin sauƙi. To amma kuma daga baya ya ce tattaunawar da ake na tafiya da kyau, inda ya bayyana jagororin Iran da cewa suna yin abin da ya dace. Dubban sojojin kundin bala na Amurka dai a yanzu suna yankin na Gabas ta Tsakiya, kuma dakarun musamman da sojojin lema suna kan hanya. Shugaban Majalisar Wakilan Iran ya nuna cewa shugaba Trump na amfani da maganar yarjejeniya a matsayin rufa-rufa ta shirin wato kaiwa ƙasarsa hari ta ƙasa.
Speaking on Air Force One last night, he said Iran was ready to hand it over, and if not.
Wakilin BBC ya ce da yake magana a cikin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One a daren da ya gabata, Trump ya ce Iran a shirye take ta miƙa tsibirin, in ba haka ba zai zama ba ta da wata sauran ƙasa kuma. Yakin na Iran da ya sa farashin mai a duniya na ta tashi, inda a yanzu magana nan da muke ɗanyen man samfurin Brent ya sake tashi zuwa kusan dala 116 kan duk ganga ɗaya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai sababbin hare-hare a faɗin babban birnin Iran ɗin Tehran.
Some parts of Tehran and its nearby city Karaj went dark.
Wakiliyar BBC ta ce wasu sassan birnin Tehran da birnin Karaj da ke kusa sun kasance cikin duhu da daddare saboda ɗaukewar wutar sakamakon hare-hare. A halin da ake ciki kuma, Iran ɗin ita ma ta ci gaba da harba makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa a kan Isra'ila da ƙasashen Laraba makwabtanta. Kuwait ta ce wani hari da aka kai kan wata tashar lantarkinta da kuma wata tashar samar da ruwa sun wato wani ya halaka ma'aikaci ɗan Indiya guda ɗaya. Ita ma ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce dakarunta sun kakkaɓo wasu makamai masu linzami guda biyar. Ana sa ran wani jirgin dakon mai na Rasha da ke ɗauke da dubban gangunan ɗanyen mai ya isa Cuba a wannan makon, bayan da shugaba Trump na Amurka ya gaya wa 'yan jarida cewa ba shi da wata matsala idan Rasha za ta kai wa ƙasar ta Cuba mai. Amurka dai ta sanya wa ƙasar ta Cuba takunkumin shigar mata da mai a watan Janairu tare da barazanar ɗaukan mataki a kan duk wata ƙasa da ta aika mata mai.
It isn't clear whether the comment represents a reversal of Washington's fuel blockade.
Wakilin BBC ya ce ba a dai sani ba ko kalaman na nufin sauyi ne na matakin gwamnatin Amurka na hana shigar mata da man ko kuma sauƙi ne na wucin gadi. Cuba dai na fuskantar matsalar ƙarancin mai mafi muni wadda bata taba shiga irinta ba tun bayan yaƙin cacar baka, kusan saboda matakin da Amurka ta ɗauka na hana kai mata man. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Zartarwa ta Australia ta amince da shirin da gwamnatin ƙasar ta bullo da shi na sauƙaƙa jama'a da tallafin mai wanda za ta kashe dala biliyan 2.5. Prime Minister Anthony Albanese ya ce gwamnati za ta rage rabin kuɗin fito a kan man fetur da kuma man gas na diesel tsawon wata 3. Haka kuma ya buƙaci jama'a da su riƙa amfani da ababen hawa na jama'a domin alkinta man da ake buƙata ga masana'antu. A wasu wuraren kusan farashin man diesel ya ninka biyu tun bayan da aka fara yaƙin Gabas ta Tsakiya. Daga jiya Lahadi wasu jihohi biyu a ƙasar ta Australia sun bulo da wani shirin wucin gadi na sauƙaƙa wa jama'a hawa motoci da sauran ababen hawa na jama'a kyauta. Ginin wani coci ya ruguje a babban birnin Ghana Accra, inda ya kashe akalla mutum biyu, wasu da dama kuma suka makale a cikin buraguzai. Ba dai san mutum nawa bane a cikin ginin lokacin da suke ibada, amma dai an ceci mutum 14, sai dai waɗanda ke wajen sun ce suna iya jin muryar mutane daga cikin baraguzai. Masu aikin ceto dai a cikin daren da ya gabata na ta fama don gano waɗanda baraguzan suka binne.
An ce ginin mai hawa uku na wata tsohuwar makaranta ne aka mayar da shi coci na wucin gadi, ya kuma ruguje ne bayan wani mamakon ruwan sama da aka yi a babban birnin na Ghana, Accra. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai sababbin hare-hare a faɗin babban birnin Iran, Tehran. Tun da fara dai rahotanni sun bayyana cewa an sami katsewar lantarki a babban birnin na Iran, wato da birnin Karaj da ke kusa da shi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To jama'a, wannan rahoto zai zo a nan gaba. To yanzu bari mu je batun Najeriya, da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta sanar da tsawaita wa'adin rijistar mambobin jam'iyyun siyasar ƙasar domin zaɓen shekara mai zuwa 2027. Hukumar ta ce maimakon wa'adin ƙarshe na 21 ga Afrilu, yanzu ta tsayar da 10 ga watan Mayun wannan shekara a matsayin ranar ƙarshe ta karɓar rijistar mambobin jam'iyyun. Amma da sharaɗin kada ya wuce kwana 21 kafin gudanar da zaɓen fitar da 'yan takara. Hajiya Zainab Aminu ita ce jami'ar yaɗa labarai da wayar da kan jama'a ta hukumar ta INEC, inda ta yi wa Awal Janyau ƙarin bayani.
Kamar yadda aka sani, hukumar zaɓe ta fitar da jadawalin zaɓen shekara ta 2027 ta inda ta ayyana cewa ana buƙatar jam'iyyun siyasan a su aike wa hukumar zaɓen da rijistan mambobinsu daga ranar 1 ga watan Afrilu zuwa 21 ga watan Afrilu na shekara ta 2026. To saboda ɗan kamar mu ce ƙorafi ko kuma jan hankali da jam'iyyun siyasan suka yi a taron da suka yi da hukumar zaɓe, shine hukumar ta daɗa duba shi wannan jadawalin, sai ta ɗan daɗa gyara shi ta inda zai yi daidai da sabon dokar zaɓe na shekara ta 2026 da aka fitar, wanda sashi na 77 sakin layi na 4 ya buƙaci dukkan jam'iyyun siyasa ɗin da su aike da rijistan mambobinsu kwanaki 21 kafin zaɓuka na cikin gida. Kamar yadda muka sani kuma, hukumar zaɓe ta saka za a fara gudanar da zaɓukan cikin gidan ne ko zaɓukan fidda gwani na jam'iyyun siyasa ranar 23 ga watan Afrilu zuwa 30 ga watan Mayu. To a dalilin haka ne yasa hukumar zaɓen ta ɗan daɗa tsawaita, wato kamar mu ce ranar na ƙarshe wanda ake buƙatan jam'iyyun siyasan su aike da rijistan mambobinsu zuwa ranar 10 ga watan Mayu na shekara ta 2026.
To kamar akwai wani misali abin da zai iya biyo ba baya idan har wasu jam'iyyun suka kasa cimma wannan wa'adin?
Eh, kamar yadda muka sani, ita hukumar zaɓe kullum tana amfani ne da dokoki na zaɓe da dokoki na ƙasa da kuma tanade-tanaden zaɓe. So idan har kuma aka ce abu doka ne, ai an san to saɓa mishi kuma laifi ne, kuma yana da nashi kamar mu ce hukunci ɗin da za a iya yi.
To kamar yanzu akwai wani ƙalubale da hukuma ke fuskanta, musamman gani yadda wasu jam'iyyun ke rigima a cikin gidansu?
Hukumar zaɓe ba ta da hurumin shiga cikin rigimar da yake cikin kowace jam'iyya ko ta ce za ta sasanta su ko ta ce zai ci mata tuwo a ƙwarya, amma dai tana ba su shawaran a yi ƙoƙari a ringa daidaita duka irin waƴannan matsaloli da suke cikin gidan, domin ko in har suka kai wani lokaci za su iya zama kuma sun kamar mu ce kawo matsala ko kuma sun shafi yanayin gudanar da babban zaɓe. Domin zaɓe da za a yi na gama gari ko babban zaɓe, zaɓe ne da jam'iyyun siyasa da yawa za su zo su fafata. To idan har kuna da ma matsala a cikin gidanku ba ku gama shirya shi ba, kaga zai yi wuya ku iya tunkaran kuma abokanan adawa.
Hajiya Zainab Aminu kenan, jami'ar yada labarai da wayar da kan jama'a hukumar zaɓen Najeriya INEC. To yanzu bari mu koma wancan rahoton da muka fara gabatar muku, inda rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai sababbin hare-hare a faɗin babban birnin Iran, Tehran. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokajin.
Jim kaɗan bayan kai hari kan Tehran, rundunar tsaron Isra'ila ta IDF ta ce ta gano wani harin makami mai linzami, sannan matakan kariya na aiki yadda suka kamata don daƙile dukkan wata barazana.
A wani sako da ta wallafa a tashar ta Telegram, rundunar tsaron Isra'ila ta IDF ta kuma bayar da umarnin shirin ko ta kwana ga al'ummar, inda ta yi kira a gare su da su shiga wurare masu kariya har sai yadda hali ya yi. Sai dai gwamnatin ta Iran ta ce lantarkin ƙasar na ci gaba da aiki bayan harin da Isra'ila ta kai kan cibiyar makamashin ƙasar da ya haifar da katsewar lantarki a Tehran da lardin Alborz. A wani sako da tashar Telegram na gwamnatin ta Iran ta ce an warware matsalar. A yayin hirar da gidan talabijin na ƙasar, Mustapha Rajabi Mashhadi, wanda shine mataimakin ministan makamashi na Iran, ya ce wani ɓangare na makamin da aka harbo ne lalata ɗaya daga cikin madaukan wutar da ke mashigar birnin Karaj da ke maƙwabtaka da Tehran. Sannan Iran ɗin ita ma ta ci gaba da harba makamai masu linzami da jirgin sama marasa matuka kan Isra'ila da ƙasashen Larabawa makwabta. Kuwait ta ce wani hari da aka kai kan wata tashar lantarkin ta da kuma wata tashar samar da ruwan sha ya halaka wani ma'aikaci ɗan Indiya. Ita ma ma'aikatar tsaro ta Saudiya ta ce dakarunta sun kakkaɓo wasu makamai masu linzami biyar.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To bari mu nufi Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ƙasa take dab da kafa tarihin koma gasar cin kofin duniya ta ƙwallon ƙafa a karan farko cikin shekara 52, inda za ta fafata da Jamaica a wasan ƙarshe na neman gurbin shiyoyi daban-daban a gobe Talata a ƙasar Mexico. Wannan gagarumar nasara dai ta tawagar da ake wa lakabi da Leopards ta samo asali ne daga dabarar zakulo ƙwararrun 'yan wasa daga ƙasashen ƙetare, ciki har da ɗan wasan bayan West Ham Aaron Wan Bissaka, wanda sauya shekar da ya daga Ingila zuwa ƙasar ta ba da mamaki. A wata tattaunawa ta musamman da Isaiah Akinremi na BBC, Wan Bissaka ya fito fili ya bayyana dalilan da suka sa yanke wannan shawara a daidai lokacin da ƙasar ke neman ɗaukaka.
It's my country, it's where my parents are from. I grew up in a Congolese household, and
Ƙasata ce, nan ne asalin iyayena, nan na tashi, na aka binne cibiyata. Ƙasarmu mutanen Congo, don haka ina alfahari domin wakiltarsu.
To me yasa wannan shawarar ta zo a yanzu?
No, for me it was I wanted to go. I wanted to join when I'm ready. Only I know when I'm ready, not when.
A'a, ni dai na so in shiga tawagar ce a duk lokacin da na shirya. Ni ne na san lokacin da ya dace, ba wasu ne za su yanke mini shawara ba. Kuma a lokacin ne na ga ya dace.
Ko kana yin da na sani na rashin buga babbar tawagar Ingila wasa?
Hasn't been a thought. My focus has been
Wannan ba shi ne abin da na sanya a gaba ba. Hankali na gaba ɗaya yana nan tare da wannan tawagar tawa ta ƙasa.
It's what I expected. I've always knew it was physical, but to experience it is something different.
Kamar yadda na yi tsammani ne, na daɗe da sanin cewa ƙwallo a bayyane take, amma fuskantar abin a aikace ya fita daban. Kuma dole ne na saba da hakan, amma ƙwallon tana da daɗi, kuma akwai karsashi daga 'yan wasan, don haka ina jin daɗinta.
It's been good. I've enjoyed every camp, every moment, every game.
Abin yana tafiya da kyau, ina jin daɗin kowane sansani, kowane lokaci da kowane wasa. Ina ƙara sanin sauran 'yan wasan da kuma al'adunmu, don haka gaskiya komai yana tafiya daidai.
Bari mu taɓo game da batun kocin ku. Ya kake kallon gudunmawar da yake bayarwa?
It's gone well since. The trust is in him.
Gaskiya yana ƙoƙari sosai tun farkon lokacin. Mun amince da shi kuma yana da ƙwarewar aiwatar da tsare-tsaren yadda ya kamata.
Tawagar ƙasar tana da damar samun gurbin zuwa gasar cin kofin duniya a karon farko tun shekarar 1974 lokacin da ake kiran ƙasar Zaire. Yaya za ka bayyana irin girman zaƙuwarka kan haka a hali yanzu?
We're excited. We've come from far.
Muna cike da zumuɗi, mun sha wahala sosai kafin mu kawo wannan matakin, kuma yanzu saura taku ɗaya mu kai ga samun nasara. Don haka wannan zai zama babban abin farin ciki ga ƙasar baki ɗaya.
Fassarar kalaman wato ɗan wasan bayan West Ham kenan Aaron Wan Bissaka, wanda ya sauya sheka daga tawagar Ingila ya koma Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Masu sauraro, yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Madana da ke jihar Jigawa, Najeriya, haka kuma yake a Madawa da ke Jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai ma da dumi su, sannan za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.